Yau 1 ga watan Rabiul Awwal, hijirar manzon Allah 1447, wanda ya daidai da wato ainihin yau nawa? 14 ga watan August, miladiya 2026. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Dalilin da ya sa wato malamai da su shiga siyasa, ko kuma malamai da su sa bakinsu a siyasa, ko kuma malamai da su kawo tattauna harkar siyasa a cikin masallaci ko kuma a wuraren karantarwa ko a wuraren zamansu, wannan dalilan suna nan da yawa. In da a taro dalilan a rubuta su a takarda, in aka samu ɗan adam aka ce ya ɗauka, in ya ɗauka sai ya mutu saboda nauyinsu. Farko, mu sani kalman siyasa kalma ce wadda ba Turanci ba ne, ba Faransanci ba ne, ba Inyamuranci ba ne, ba Yarbanci ba ne, kalma ce ta Larabci wanda an samo ta daga kalman sasa yasusu siyasatan. Sasa yasusu siyasatan. Mai ishiriniya ya ce a cikin ishiriniya nasa, ya ce, "Fasasa bi dhakal khalqi linan wa shiddatan." Manzo Allah ya shugabanci mutane, ya yi siyasa ma wa'yancan halittu linan da sauƙi, wa shiddatan da kuma tsanani. Akwai wajen da Annabi ya sa sauƙi, ya yi mu'amala da mutane, ya yi siyasa, ya yi jagoranci, ya yi shugabanci. Akwai wajen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saka tsanani, ya yi wuta a wajen siyasan, sai da aka sa damuwa, wato sai da aka sa baƙin, wato sai da aka wato tsananta kafin aka yi siyasa. Wannan ya gwada maka Annabi ma ɗan siyasa ne. Allah da kansa yana jagoranci, domin kalman siyasa yana nufin shugabanci ne. To Allah da kansa yana shugabanci, yana jagoranci. Dubi yanda Allah yake siyasar duniya gabaki ɗaya, siyasa kan halittunsa gabaki ɗaya. Akwai siyasar da Allah yake yi tsakanin shi da mutane, akwai siyasar da Allah yake yi tsakanin shi da dabbobi, tsakanin shi da aljannu, tsakanin shi da komai. Allah yana siyasa gwargwadon yadda yake yi da su. Siyasa ta farko da Allah ya yi da wato bayinsa tsakanin sa da shi da mala'iku da kuma aljani, wato shaiɗan, lokacin da zai halicci Annabi Adam, Allah sai da ya musu siyasa. Su ba su fahimci mai manufar Allah ba. Allah ya ce, "Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa." Tuna lokacin da Ubangijinka ya ce wa mala'iku, "Zan sanya khalifa a doron ƙasa." Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha? Suka ce, "Ya Allah, zaka saka wanda zai yi barna a cikinta?" Kamar yadda wasu daga cikin al'umma da suka fara zama a cikin duniya, dan ba mu kaɗai muka fara zama a duniya ba. Akwai wasu wanda Allah ya turo su suka zo suka yi rayuwa a duniya, suka zudda jini, Allah ya hana zudda jini. Suka yi barna a doron ƙasa, Allah ya hana barna a doron ƙasa. Suka yi shaye-shaye, Allah ya hana. Duk waɗannan abubuwan Allah ya hana. Lokacin da suka yi, mala'iku ba sa jin daɗi. A lokacin duk mala'iku suna tare da shaiɗan, ba su san cewa arne ba ne. Shaiɗan ba su san cewa shi arne ba ne. A lokacin Allah yana son ya gwada musu wani siyasa ta hikima, su gano wani ilimi. Sai Allah ya ce, "To, yanzu ku je da ku da shaiɗan duk ku je ku halakar da waɗannan mutane." Sai Allah ya tura mala'iku suka je suka gama da waɗannan mutane a duniya, suka kakkashe su. Sai da suka kakkashe su tas, babu kowa a duniya. To sai Allah ya ce wa mala'iku, "Inni ja'ilun fil ardi khalifa." Ni zan sanya khalifa a doron ƙasa. Dan sanya mene? Khalifa a doron ƙasa. Qalu, sai suka ce, "Ataj'alu fiha man yufsidu fiha?" Shin zaka sanya wanda zai yi barna a cikin ƙasan? Ma'ana kamar yadda wa'ancan suka yi barna, Allah zaka sake halittar wasu su zo su yi barna? Wa yasfiku dima, Kuma ya zidda jini? Ma'ana ya Allah, da ka halicci wani ya zidda jini kamar yadda wa'yancan suka zidda jini? Ya Allah, bar su ya Allah, karka halicce su. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Mu muna tasbihi gare ka, muna tsarkake ka, mun ishe ka ya Allah wajen bauta. In dai bauta ne ya Allah, karka halicci wasu, mu mun ishe ka ya Allah, mun isa da mu yi maka komai. Ma'ana Allah, karka halicci kowa. Sai Allah ya ce inni a'lamu ma la ta'lamun. Wallahi ni na san abin da ba ku sani ba. Kaga wannan duk siyasa ce Allah yake gwada musu, mulkan su Allah yake yi. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. To sai Allah ya ce wa 'allama adama al-asma'a kullaha. Allah ya sanar da annabi Adam dukkan sunaye gabaki ɗaya. Thumma aradahum 'ala al-mala'ika. Dama ya ce musu na san abin da ba ku sani ba, to zai gwada musu abin da ba su sanin ba ƙarara. Sai Allah ya kawo masa duk sunayen komai. Thumma aradahum 'ala al-mala'ika. Sai Allah ya kawo shi bijiro wa mala'iku. Faqala anbi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin. Sai Allah ya ce ku bani labarin sunayen wayannan inda gaske kuke kuna da ilimi, inda gaske kuke za ku iya sa baki a cikin mulki ta. Faqala anbi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin. To mala'iku dama su ba Allah ba ne, kuma su ba shugabanni ba ne. To yanzu za su tsaya su mai da al'amarin zuwa ga Allah. Suka ce subhanaka la ilma lana. Ya Allah, tsarki ya tabbatar maka, wallahi babu ilimi tare da mu, illa ma 'allamtana, ba mu sani ba sai abin da ka sanar da mu, innaka antal alimul hakim. Allah kai ne mai ilimi kuma kai ne mai hikima. Duk wannan sun mai da shi gun Allah, saboda Allah yayi wannan tattaunawa da mala'iku dan siyasa ce. An fahimta? A shugabantar da mutane. To yanzu ka ji siyasa a cikin Alƙur'ani? Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sai Allah ya ce to tunda kun yarda da haka, ku bayina ne, ku ba ku sani ba, ni na sani, sai abin da na sanar da ku. Sai Allah ya ce to ya Adamu anbi'uhum bi asma'ihim. To annabi Adam, kai kuma ga ya musu sunayen waɗannan abubuwan. Wasu malamai suka ce duk wani abin da ka sani a duniya wanda za a zo da shi nan gaba har duniya ta tsaya, sai da Allah ya kawo annabi Adam aka zuba masa su, aka ce dukka ya gaya. Hatta mic sai da Allah ya sanar da annabi Adam. Adam ya faɗa, ya san shi. Kwamfuta, handset, komai da Allah ya sani zai zo nan gaba har wadda baka sani ba, Allah ya sanar da annabi Adam gaba ki kakaf. Shine duniyan, ya san me zai faru a duniyan, ya san me za a yi, ya san me shi zai halitta, ya san me bayinsa za su kirkira, duk gaba ki sai da Allah ya sanar da annabi Adam kakaf, ba abin da annabi Adam bai faɗa ba. ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم. النبي آدم gaya musu sunayensu. Falamma anba'ahum bi asma'ihim, lokacin da ya sanar da su sunayen wayannan, qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba samawati wal ard. Sai ce ban gaya muku ni ina da ilimin sammai da kasai ba? Wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Kuma na san abin da kuke bayyanawa da abin da kuke boyewa. Na sani ni a matsayina na Allah wanda nake gudanar da ku yadda na so bisa ga tsarin siyasa. To sai Allah bai bar su haka ba. Sai Allah yana son ya gwada musu su fa ba shugabanni ba ne, shine shugaba. Ga wani suna tare da shi ba su san halinsa ba. Shine wane? Shedan. Sai Allah ya ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Lokacin da Allah ya halicci annabi Adam, hadisi ingantacciya cikin Muslim, Allah ya halicci annabi Adam da la'asar, gashi yana nan a lokacin yana kasko. In ka san kasko, ƙasa wanda aka cura ta tana kwaba, tana kwababbiya, daga baya kuma ta zo ta bushe, to shine ake ce mata wannan kasko. A lokacin annabi Adam ba a hura masa rai ba. To a lokacin sai Allah ya hura wa annabi Adam rai. Ran annabi Adam ta shiga daga kafa ne, daga yatsu, tana bi, tana bi, tana bi, har ta zo ta ci cinya, har ta zo ta biyo kan ciki, ciki ya buga, har ta zo kan ƙirji, ƙirji ya buga, har ta wuce. Annabi Adam rai din ta kosa masa ya wuce ta bakin shi da hancin shi. To annabi Adam a lokacin sai ya samu kanshi a matsayin shi na dan Adam. Farkon abin da annabi Adam ya fara yi shine hattishawa. Yana hattishawa, Annabi Adam sai Allah ya kimtsa masa ya ce alhamdulillahi, sai ya ce alhamdulillahi. Sai mala'iku suka ce masa yarhamukallah, sai ta yahdikumullahu wa yuslihu balakum, ko kuma yaghfirullahu lana wa lakum. Kaji wanda ya fara yi a duniya. Annabi Adam a lokacin ya amsa, wato ya amsa musu. To sai Allah ya ce to yanzu ga Adam an yi shi a gaban ku, mala'iku, ga kuma shedan a cikin ku. Su sun zata shi shedan haka suke kamar yadda haka yake kamar yadda suke. To sai Allah ya ce usjudu li adama, duk ku haɗu ku yi sujada wa annabi Adam. Fasajadu, duk suka faɗi suka yi sujada, illa iblisa, sai shedan a baya ki, wastakbara, yayi girman kai, wa kana minal kafirin, ya zamanto cikin kafirai. To mala'iku suka fara jin mamaki, yanzu wannan da muke tare da shi, yanzu wannan da muka je muka halakar da wa'ancan dan sun saba wa Allah tare da shi, yau Allah ya ce mu yi sujada, shi kuma ya ce ba zai yi ba. Me yasa ba zai yi ba? Saboda tuntuntunin arne ne, ba su sani ba. Yanzu Allah ya fitar musu da shi, ya ce ya Allah, kana ganin wannan da ka karrama shi a kaina masa sujada? Ya ce wallahi in ka jinkirta min ranar tashin kiyama sai na halakar da zuri'arsa da dai haifa gaba ɗaya. To sai Allah ya ce wa Adam, to yanzu shugabancin da nake yi a nan, to za ka dan ɗaura maka ita, in lafta maka. Sai Allah ya ce to yanzu kafin nan sai Allah ya ce uskun anta wa zawjuka aljanna, kai da matarka ku zauna a cikin aljanna. Suka zauna, sai Allah ya ce to ku ci duk abin da ke ciki, amma banda wannan bishiya, komai ya halatta muku a yalwace. Suka zauna a cikin aljanna, sai Allah ya ce musu inna hadha aduwwun laka wa li zawjika, wannan dan uwan gabanka ne da kai da matarka, fala yukhrijannakum min aljannati fatashqa, kar ku yadda ku bi nashi ya fitar da ku a cikin aljanna ku zama shaqiyai. Annabi Adam sai da shedan ya rinjaye su da shi da matarsa suka ci wannan itace. Sai Allah ya ce to ku sauka da kai da matarka da shedan din duka, suka sako duniya. Sai Allah ya shugabantar da annabi Adam. Annabi Adam yayi siyasar tafiyar da rayuwa a duniya. Me siyasar da yayi? Farko annabi Adam ya sauko, daga shi sai matarsa sai Iblis. Allah ya musu gargaɗi tun kafin a duniya. Suka sako duniya. Sai Allah ya ce wa annabi Adam su rayu su kuma ƙara kiyaye shaidan. To a lokacin suna rayuwa, matarsa tana aihuwa, sai tana aihuwan ƴaƴaye tagwaye, mace da namiji. Sai a haɗa wannan da wannan aure, a sake a haɗa wannan da wannan aure, saboda ba yawa. Wanda aka haife su tare, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, sai su yi aure. Haka haka har suka dinga hayayyafa. Sai aka zo ana fara cross, sai a ɗauko in an haifi ƴaƴa mace da namiji, sai kuma a sake aihuwar mace da namiji. To sai aka haramta maka ka auri abokiyar aihuwarku, sai dai ka auri abokiyar aihuwan wani, shi ma ya auri abokiyar aihuwarka. To daga nan aka fara shigar da haramci, aka fara shigar da haramci. Duk wannan ka gane siyasa ce ta duniya da rayuwa gabaki ɗaya. Siyasa ce ta duniya da rayuwa. Duk Allah yake gudanar da mu. A gurguje saboda ba lokaci. In ka dubi siyasar da annabi Musa ya yi a gidan Fir'auna, Allah ya yi alkawari sai mun sa shi ya zamanto shugaba, ya mulki cikin garin Misra gabaki ɗaya kakaf. To tun annabi Musa yana jariri da ya fara gane duniya, yana da wayo, yana yaro, ya fara gudanar da siyasa ta da'awa a gidan annabi, a gidan Fir'auna. Sai samu wannan sai ce, yanzu kai ka yarda wannan Fir'auna Allah ne? Sai ce ina yarda. Sai Musa ya ce masa to me dalilin da yasa ka yarda? Sai ya gama kawa, sai Musa ya kawo dalilin da zai rugurguza tunaninsa gabaki ɗaya akan Fir'auna ba Allah ba ne. Wani ya yarda ya ɓoye, wani ya yarda ya ƙi yarda, ya kafirce. Haka dai, haka dai. To Fir'auna yana jin labari sama sama sama, ya rasa yanda zai yi. Amma haka yake ta yi. Daga haka ne aka samu wani wanda ake ce masa rajulun muminun min ali fir'auna.
Shi wannan rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu, yana ɓoye imaninsa ɗin nan. Wannan mutumin ɗan baffan Fir'auna ne, kaga dangin Fir'auna ne, amma yayi imani da Musa a hankali a hankali cikin hikima, har ya kai ga Musa wata rana Allah ya kaddara masa ya zo ya fito, ya kai shekara 40, walamma balaga ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma. Musa ya kai wannan lokacin ya zama mutum ingantacce cikakke, to sai Allah ya bashi ilimi da annabta. To Musa ya fito bayan gari, yana tafiya ta bayan gari wajen gari, sai kawai ya haɗu da wasu suna faɗa mutum biyu. Wannan ɗan uwan Fir'auna ne, wannan kuma ɗan uwan Musa ne. To shikenan sai ya raba su suna faɗan suka ki. Wancan ɗin da ke ya ƙi karɓan gaskiya saboda ya fi ƙarfin ɗan uwan Musa, sai ce to ɗan uwan ya ce ɗan uwana Musa ka taimaka min, yana ta kirɓa da ni kaɗai. A lokacin ya ɗaga hannu Musa ya dunkula yatsun sau nan guda biyu kawai ya samu haƙarƙarin shi. Fa wakadahu Musa fa qada alaihi, Musa ya rankwashe shi a wajen sai ya kashe shi. Sai Fir'auna aka gaya masa aka ce to ga yaron nan fa ana ta gaya maka dama yana ta ƙaryata ka, ga fa abin da ya fara yi. Sai Fir'auna ya ce to a nemo Musa ko a raye ko a mace. Aka je aka samu wannan mutum ya ruga a guje ce innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka minan nasihina. Ana neman ka fa ka ruga a guje ka gudu, ina maka nasiha, ko a mace ko a raye ka, ko a raye ka gudu da aka sheka. Fa kharaja minha khaifan yatarakkabu qala rabbi najjini minal qawmi adh-dhalimin. Ya ruga ya fita har sai da ya shiga Madiyana. Da ya shiga Madiyana duk wannan harka ce wadda Allah zai dawo da shi daga baya sai yayi mulkin garin Misra din. Har ya tafi ya je yayi aure ya dawo, kuma Allah ya ce ga salon da zaka bi. Ya je ya zo da hasken hammatansa, ya zo da sanda, ya wurgar da ita ta zama macijiya, ya zo da ita kan Fir'auna. Aka zo wajen Fir'auna, a lokacin Fir'auna ya gani ya ce to fa arsala fir'aunu fil madaini hashirin, fa hashara fanada fa qala ana rabbukum al'ala. Ya zaga Fir'auna ya ce duk ɗan ƙauye matsafan nan a kira mun su, wani yaron gidana ya zo min da wani makirci wai ita sihiri, a zo min da masu sihiri su wargaza shi. To yaushe da ayi? Musa ya ce ni siyasar da dai shine sai ce ba ni da kai da 'yan gari ba, waɗanda suke imani da Fir'auna suna nan da yawa a cikin sansani, duk su zo. Kuma in sun zo sannan ranan da za a yi da hantsi lokacin cin kasuwa, wanda ya san da a yi da wanda bai san da a yi ba, dama kasuwanci ta kawo shi, sai a ce to ga muƙabala. To aka zo aka taru, ya ce to a lokacin ne za a yi. Aka buga tsakanin Musa da sauran. Musa da ya ga irin abubuwan da aka ajiye na tsafi, fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Musa sai da ya ji tsoro. Allah ya ce la takhaf, kar ka ji tsoro, innaka antal a'la, kai ka manta kai ne ai maɗaukaki. Abubuwan tsafin kawai da aka zuba in kai ne sai ka ruga. Shi ma Musan sai da ya razana saboda kayan tsafi waje ya haɗe. Fir'auna ya ce yanzu za a gama da shi. Sauran suka ce yanzu za a gama da shi, magana ta ƙare. Ina aka yi duk gabaki ɗaya aka ƙarasa. Musa ya sako sanda, na'am, yana sako sanda, sanda duk ta haɗiye kayan faɗan gabaki ɗaya, fili zaman ba komai. Fa ulqiya sajada saharatu sajidin, duk masihirtan suka faɗi su ma suka yi sujada. Sun kafirce wa Fir'auna, sun yi imani da Annabi Musa da Allahn Annabi Musa. Wannan ka gane duk salo ce ta siyasa yadda Annabi Musa zai mulki Misra. Ka ce kar a kawo siyasa cikin masallaci, annabawan Allah su yi su siyasa. Ka ce kar malamai su saka baki akan siyasa, kalman siyasa, siyasa kalmanta larabci ne. A rashin saka bakin shine duhun kan da muka samu, bai Yahude ya tura mu, aka ce malaman mu duk su koma zaure, ka zo ka buɗe qawaidi da ahlari su dinga ce maka wal gusulu da wankan janaba, wal daharatu da tsarki, duk su tsaya a gefe, kar su sa bakin su akan harkan siyasa. Sai aka samu malaman mu suka je suka zauna a gefe, sai wasu ƴan iska ne suka zama ƴan boko, suke ta cutan ku, suke ta wawuran dukiyar ku. O malami kada shiga harkan siyasa akan me? Ya za a yi mu manta da cewa musulunci abu ne mai faɗi, ba addini ne wanda yake kuntatacce ba. Manzo Allah ya ce alhikmatu dallatul mu'min aina wajadaha akhadhaha. Ita duk wani harka na hikima to kayan mumini ne taɓata, duk inda ya samu ya damƙi abinsa. Siyasa ta mu ce, jahilai suka zo Suka shige ta. Siyasa tamu ce. Ɗan Fodiyo ɗan siyasa ne, da haka ya mulki Najeriya, ya tabbatar da gaskiya. Ka je ka karanta tarihin Ɗan Fodiyo da siyasar da ya bi a cikin wannan ƙasa tamu, har da a wasa ta watsu duk duniya, har Saudiya in ka je da ka samu littattafan da Ɗan Fodiyo ya yi, ga tarihin shi nan. Siyasa ya bi wajen tafiyar da rayuwa. Kar ka zama kai kana cikin tunanin Yahudanci da aka yi don a durƙusar da tsarin musulmi, a ce ban da mu, mu mu koma gefe, kar mu yi siyasa. Akan me? Muna da iliminta daga Ƙur'ani da hadisi, sai mu kuma samu ilimin na duniyan. Ai wannan mu muka fi cancanta. Shi wancan ba abin da zai iya, he ɗura ashar, sai hauka. To da haka a daina tunanin cewa wai malamai su daina saka bakinsu a siyasa. In ka faɗi wannan, to arna ya fi ka wayo. Tuni fastoci sun shiga siyasa, tuni an samu fastoci sun zamanto shugabannin ƙasa. Mataimakin shugaban ƙasa na Buhari fasto ne. Goodluck ma an ce ba jahili ba ne, ya kai matsayin fasto a cikin Kirista. Matan shugaban ƙasa yanzu fasto ce, ko kana so ko baka so, ita shugaban ƙasa ce. Kuma da ta juya shi ita kaɗanta. Najeriya kaga ana yin wasu abubuwa, ta ce ga abin da za a yi mai gida, kuma sai dole a yi, saboda mace tana da tasiri akan mijinta. Ka ce mu yi shiru kenan, arna su je su yi ta buɗe bakinsu su samu saiti, mu ko musulmanmu kar su samu saiti. Ka yi wa kanka adalci? Ai ba ka yi wa kanka adalci ba. Ka kalli siyasar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ɗan siyasa ne. Lokacin da manzon Allah yake ɗan yaro, ka duba yadda ya dinga mulkan manya wanda suka kai sun yi jika da shi. Dubi rikicin da aka yi akan rushe ɗakin Ka'aba da aka yi, da yanda za a zo a mai da Hajar al-Aswad, wannan bakin dutsen, a mai da shi inda yake. Suka kaure da rikici, domin Larabawa ƙabilu ƙabilu ne, ga wayannan ƙabilan, ga wayannan ƙabilan. Wallahi manzon Allah shi ya warware musu. Dan duk ƙabilan da ta ɗauki wannan dutsen ta je ta mai da shi, to ita da a rubuta a tarihi har duniya ta tsaya cewa wannan ƙabilan ita ta ɗauki wannan darajan. To kenan su sun rasa wannan darajan ko sai suka kama rikici a tsakaninsu a ɗakin Ka'aba. Sai suka tsaya suka ce, to yanzu bari mu tsaya mu yi wani hukunci in an yadda. Muna nan a haka yanzu, duk wanda ya zo kun yadda duk abin da ya yanke mana hukunci akan wanda zai ɗauki dutsen nan ya kai, kun yadda, an amince? Suka ce eh, mun yadda. Allah ya hana kowa zuwa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taho. Annabi yana zuwa sai suka ce, yawwa, ga wannan yaro, dama sunansa Aminu, ma'ana mai amana, wanda muke ɗaukan komai mu bashi bai taɓa ci ba. Yaro ne ƙarami amma kuma yana da tunani fiye da na manya. Suka ce mun yadda da shi, dama muna son sa tun kafin a turo shi fa. Da aka turo shi ne suka kafirce, suka yaƙe shi, amma sun san ba mutumin banza ba ne. Kamar yadda mu ma mutane sun san ba mu ba mutanen banza ba ne, amma ba sharrin da ba a mana ba. An fahimta? To mu je gaba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana zuwa sai suka ce to ga abin da ake, ga abin da ake, rikicin da ta kaure, yaya kace kai? Sai manzo Allah ya ce to ni abin da nake gani shine wannan dutse, kuna fahimta, wannan dutse na Hajar al-Aswad, abin da za a yi shine kowa ya taru. Suka taru, ya ce kabilu guda nawa ne? Aka ce ga sunan. Sai ya zo ya shimfiɗa mayafin shi. Annabi yana shimfiɗa mayafi, sai ya ce to kowane kabila ta zo ta sa hannunta a gefen mayafin. Aka sa. Sai manzo Allah ya ɗauki Hajar al-Aswad sai ya ɗaura akan mayafin, sai ya ce to kowane kabila ta kama a sa hannu, wakilin ta ya riƙe, a yi tangare gare a je da shi inda ake so a saka. Kowa ya ɗauka. Kaga kowane kabila ya damƙi mayafi ko da sunan ya ɗauki mene? Hajar al-Aswad. Ana isa sai suka aje, sai manzo Allah ya sa hannunsa sai ya ɗaga sai ya aje a jikin ɗakin Ka'aba inda suke so a saka din. Sai suka tsaya suna jin mamaki, wai yaya aka yi wannan yaro yayi wannan tunanin? Mu muna ta rikici ka an dami dan ba a ɗakin Ka'aba, amma shi ya zo ya warware abin gabaki ɗaya. Yanzu ka gani na ɗauka, kai ka ɗauka, wancan ya ɗauka, alfaharin duk ya taru, ya taru akan mu gaba ɗaya. Duk ba siyasar manzo Allah ba ne wannan? Da annabi yana tare da su, dab Allah zai turo shi annabta. Thumma hubbiba ilayhi al-khala fa kana yakhlu bi ghari Hira fa yatahannathu fihi wa huwa at-ta'abbudu al-layali dhawati al-adad. Annabi da yana tare da su, sai Allah ya sa masa san ya koma gefe. Duk wannan siyasa ce, saboda Allah zai turo annabi ya zamanto ya gyara duniya. Dole wanda zaka gyara su sai ka fita a cikin su, ka kalli tsiyar da suke yi, ka ja gefe, To sai ka fito kana wa'azi. To sai Allah ya sa masa son ya dinga zama shi kaɗansa, baya zama cikin mutane sai shi kaɗansa. Allah ya sa masa baya son mutane. Sai daga ƙarshe sai abin ta yi tsanani, sai Allah ya sake sa masa a cikin jikin shi ya bar ma cikin gari ya koma Garo Hira, wata dutse ce tsakanin Makka da Madina mai nisa. Khadija kafin ta je, in ka je Makka da ka je ka gani, kafin ka hau ma wajen da Khadija take zuwa ta tsaya ta kwala mai kira, wallahi sai kai kuka saboda wuyan da Annabi ke sha a wajen. Amma manzo Allah yana buya a wajen, yana bauta, ya ɗibi guzuri ya je ya zauna, har sai da Allah ya turo shi a matsayin shi annabi. A cikin wannan wajen aka fara saukar da aya 5 na farkon suratul Iqra dan a gyara duniya. To a nan a ƙarshe maganar da nake so in gwada mana, annabi ya dawo a matsayin shi na annabi, ya zo ya fara watsa da'awa. Kaga wannan ita ce siyasar da Allah ya fara gwada annabi ya tafiyar da rayuwarsa. Ka ce wai kar malamai su yi siyasa, ka ce kar malamai su shiga baki su saka bakin su, ka ce kar malamai kar su fito a yi tare da su, kar malamai su zo wajen mimbari su yi bayani wa al'umma al'amarin rayuwarsu. Aya ta ƙarshe da dan gaya mana shine wanda ta gama komai, bakan damiya ne akan rayuwarmu gabaki ɗaya, ba abin da bai shiga ba. Wanda shi yasa Kirista sun kawo kukan damuwarsu wajen manzon Allah, saboda addinin musulunci abu ne mai budewa. Kowa ya zo akwai mazauninsa a Ƙur'ani, kowa ya zo akwai mazauninsa a gurin manzon Allah, hadisan manzon Allah kenan. Yahudawa sun kawo ƙara, suka guji malamansu, suka zo wajen manzon Allah suka ce ya kawo abin da Allah ya ce ya shiga ciki, ya karɓe su da ya ce a ku tafi addininmu daban, ya kori Kirista ya ce ku tafi addininmu daban. Addinin musulunci ba kuntatacce ba ne, addinin musulunci addini ne wagege buɗaɗɗe, mai ɗiban komai ya haɗiɗiye kuma ya bashi matsayinsa. Qul inna salati wa nusuki, Allah ya ce ka ce musu lalle sallata wa nusuki da yankata ko ibadata, wa mahyaya da rayuwata, kun ji, wa mahyaya da rayuwata. Siyasa rayuwarmu ne ko ba rayuwarmu ba ne? Kenan ashe muna daga baki da mu saka. Qur'ani ya ba mu dama, wa mahyaya da rayuwarmu dole he ta shiga ciki. Kaga shan kununka akwai a Qur'ani, cin tuwanka akwai a Qur'ani, hawan motanka akwai, ko ma menene akwai. Wa mahyaya da rayuwarka, duk abin da ka sani rayuwa ce akwai ta. Wa mamatiya da kuma mutuwata, an gane, da mutuwata duk gabaki ɗaya na waye? Lillahi rabbil alamin, na Allah ne ubangijin talikai. Shugabancin mu ma duk yana ƙarƙashin wannan. La sharika la, bai da abokin tarayya. Wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal mu'minin wansur ibadakal muwahhidin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Daga ƙarshe, batir ɗinmu na sola da ake ta kuka a kansa, ana neman yadda za a yi. Wato Honorable Jamilu Umaru Barade ya turo naira 200,000, wadda na yi bayani wancan lokaci. Allah ya biya shi, Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya kare shi, Allah ya saka mishi da alkhairi. Daga baya kuma Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna mun yi magana da shi, sannan shi ma ya turo naira 250,000. Ku ce Allahu Akbar. Yawwa, ku ƙara so biyu, ai uku ne. To Allah ya saka mishi, Allah ya biya shi. Wadda wancan sati muna cikin yi sai abin ya katse. To shi ma dai in Allah da za a shawo kan damuwar. To muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya biya su, Allah ya ɗaukaka su. To kaga wannan shine abin da ake so, kana malami ka zamanto kuma kana taimakon addini. Allah ya saka musu da alkhairi. Jamilu Umaru Barade, Allah ya biya ka. Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, sunnan musulunci, Allah ta'ala ya ƙara taimakonka da kai da almajiranka, Allah ya ɗaukaka ku, Allah ya ƙara tsare ku. Na kuma je Kaduna na ga yanda suke mu'amala na tarbiyya ƙwarai da gaske. Lalle Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah ƙudwa ne, koyi ne cikin al'amari na rayuwar ato malanta. Allah ya ba mu sa'a, Ba kawai a samu malami kullum kana faɗa da almajiranka, kana koransu, kana abin nan. Wannan shi ne yayi mutum kaga an zo an samu matsala da yawa. Allah ya kawo mana mafita, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimake mu. Allah ta'ala ya saka wa Malam Usman Shanono wadda ta hannunsa saƙon ya taho. Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya ji kan iyayensu, Allah ya ji kan mahaifiyar Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, Allah ya gafarta mata. Wataran kuma Allah ya da yana nan, dama ya taba zuwa kuma zai sake zuwa. Sai dai wancan lokacin da ya zo muna cikin kaifinmu da tsininmu, suna tafiya muka fyaɗa musu raddi da shi da DC na. Haka ne? To Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum rahmatullah.